Lil zala ce wa ma arsalnaka illa lil alamin, ai ko ce ka zama ga halittu da dabbobi da waye da waye da sauransu. To shi kuma da aka ce wa lahu lahudan wa rahmatul lil mu'minina, kuma ga mu ne ya zama ya rahama. To wane ne wannan? Mai tafsiri ya ce Qur'ani ko, amma Qur'ani kala nawa manzo Allah ya gaya mana? Akwai natiq, akwai as-samit. To an zahiri a Qur'ani wannan mu tuni na malalai wanda ya ce a gane mumini ta hanyar ka, ana gane nafiki ta hanyar ka. Imamu na rahama ne amma ga muminai, asara ce, taɓewa ce ga wanda shi ba mumini ba. Kaga ko shi kuma za Allah na rahmatan lil alamin. Anan kilo ne ce to ya kuke nufi a nan? In aka ce bismillahir rahmanir rahim, nan mai rahama mai jin aga na ammam gamiya ma'ana da kowa da kafirai armi maji ne ai sai ana ala allura. To manzon Allah ar-rahmanir rahim ya wakilta a nan, amma muna ali kuma ar-rahim, shi ali sai alahira. An lura ita ko doron duniya da komai da aka samar a nan duniya da ke ganin sa an yi shi ne da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutum ko bai san manzon annabi ta arzikin annabi. Aka gaya mana a wajen ɗaurin aure ko na sai da Zahra da Imam Ali cewa da ruwa iska da haskiya da sadaki ne da Zahra mun da alaiha. Ta haramta a taka ta ƙasa kenan, ta haramta a sheƙe ta iska kenan, ta haramta a yi amfani da haskenta rana kenan, a shashi kenan, gawa ga wanda bai ƙaunar sai da Zahra. Ya halasta a sheƙe ko a shashi ruwa, ta halasta a ga haskenta rana, ta halasta a taka ta ƙasa, gawa ga wanda ya yi yadda yake ƙauna da soyayya da biyan mawadda so ga annabi da sai da Zahra da 'ya'yansu, shi ya biya. Amma zama a nan gidan duniya gidan haya ne, kuma ba ta kowa ba ce, ta sai da Zahra ce da 'ya'yanta. Kuɗin hayar ka shine mawadda a gare su. In mutum bai ƙaunar su to zai je lahira da bil lokacin da bai da abin da zai biya kuma. Kun lura mutum zai je da bil ɗin haya, yawwa, da aka tattara kansa aka kore shi daga duniya. An lura zai je inda kuma daidai gurin taka kafa babu, sai an yi tuhuma ko kuma ka je can sai a nuna wani waje. Wanda ya biya kuɗin haya daga nan ban ya je lahira bai da masauki. Wanda ya biya a nan kuma in ya je yana da babban masauki. Wanda ya yi zaman haramu a nan to akwai inda za a ajiye shi an je can. Ya sha ruwan haram, ya ga hasken rana haram, ya kwanta a ƙasa haram, ya yi gini da ita, ya yi waye. Kila ma ya sai fili ya ce a garin nan ya fi kowa yawan filaye, ko ya fi gidaje, ko ya fi kuɗi, ko ya fi kaza kaza. To duk bashi ne wannan. In mutum bai ƙaunar wanda manzon Allah ya ce shine ladan da za a bashi, mawadda in la as'alukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurba. To wannan shine abin da malamai masu tawili suke cewa wa innahu, sai aka ce aya alquran, alqur'anu annatik Ali dan Abi Talib lahuda billahi allazi Allah hayya rantsuwa da lamul qasam, billahi allazi shine shiriya ne shi, ai ladalalatun alal haqq, shine mai shiryawa zuwa haqq. Duk wanda yake a haqq to zai ba Ali. Wannan mutumin da ya ce bai yadda ba, da ya ce da manzo Allah da ya kai ne ko daga Allah, da manzo Allah ya ce masa na rantse da zatin Allah, Allah ne ya umarce ni in ce Ali ne magaji na bana. Me ya ce? Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina wilayata amirul mu'minin. In dai shine haƙƙin da ake faɗa, amma mutum bai ba Ali ba bai hawa haƙƙi ba, to ya ce shi dai ya masa yanzu yanzu a fara azaba ba zai ba. In dai bin Ali shine haqq. To kun gane wannan magana? Kaga shi ma wancan maƙiyin Ali ya ƙara fassara mana, amma ba wai muna cewa dole mutum sai ya yarda da wannan ba. A'a, haka dai take daga bakin iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rahmatun, kuma shi rahama ne imamuna Ali alaihi salatu wassalam, ai asbab rahama, dalili ne na samun rahama lil mu'minina ga mu'minai fa. Yawwa, dalili ne na samun azaba kuma ga suwa? Ga wanda ya ƙi, da kafirai da munafukai. In mutum ya ƙi bin Ali daɗa shi kenan. Fa innahum almuntafi'una bihi, suna yasa amfana da Ali. Allah ka samu cikin masu amfanuwa da walayar amirul mu'minin alaihi salatu wassalam. Allah ka samu cikin masu amfanuwa da amirul mu'minin alaihi salatu wassalam. Inna rabbaka yaqdi bainahum. To ka gani ma Ubangiji zai hukunci a tsakaninsu, ai bainal mukhtalifina fi dini, Bi hukumihi, zai yi hukunci tsakanin masu saɓawa a addini da hukuncin wa? Innahu lahudan wa rahmatan lin. Zai hukunci da hukuncinsa. An lura da hukuncin wa? Alqur'ani. Da hukuncin wa? Annabi Muhammadu. Da hukuncin wa? Ali dan Abi Talib. Nan gunje mun kawo misali, amma na manta da wata aya na farko a kan da ya shafi mukhtalifin ɗin nan, amma da Allah yake cewa amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda suka samu saɓani akan Imamu na Ali alayhi salatu wasalam. Wasu sun saba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun jefa al'umma cikin saɓani, har yanzu wai wasu ba su iya gane ba, ma su san wai annabi yayi wasiya ba da cewa ga wanda za a ba a bayansa. To shine Allah ta'ala yake ce mana su wa'annan mukhtalifina din Allah zai musu hukunci da Ali. Radda manzo Allah ya ce man sarrafa an yi haya hayati wa mutan mati wa yadkhulu jannati allati khalasaha rabbi wa liwali aliyyin min ba'di, da sauran abin da manzo Allah ya faɗa a wannan fagen duk masu karatu sun sani. To tun nan aka yi hukunci, aka ware munafukai da tsantsar kafirai da kuma muminai tsantsa. Da me? Wanda ya sallama a da dubu bisa dubu, wannan shine mumini, wanda ya imani da Allah da annabi. Sai nan aka tantance. Ka gani ko? To da shi Allah ya wannan hukuncin da wilayata amirul mu'minin, kuma har yanzu da shi ake. In kana so ka gane mumini, masa magana yayan annabi, ka ce Allah ya ce abu albayansa. In dai mumini ne sai ce gaskiya ne, ashe ma ka san wannan ilimin, amma ba ko ina ake faɗin wannan ba. Ya ce eh to ai ni ma dan na san ku ne. Amma kana cewa Allah ya manzo Allah ya ce ga wanda za a ba ka zama ce to za ka kawo mana addinin Yahudawa, ko kai ma ka fara zama dan sai sheka ma ruwa sha an lura. To wannan alama ya fito ma sai ya gane ko waye shi. Ko ilo ne ce to waye? A'a, ai yanzu manzo Allah ya riga ya faɗa ko wanda ya ce bai yarda da Ali ne wasiyin annabi ba, ya faɗa mana matsayinsa. Ka gani ko? Wanda ya yarda kuma an gaya mana matsayinsa, to su ne wanda Ali zai zama masu rahama. Fatawakkal, haka yake ya ƙadi bi hukumi, yana hukunci da hukuncinsa, ai bima ya hukumu huwa, shi huwal azizu, shine kuma buwayi. A gani ko? Annafizu qada'uhu, mai zartar da hukuncinsa, al'alim kuma shine masani bima sadara min kulli insan, da abin da ya gangaro daga kowane mutum. Kun lura da wannan? Wannan sifa gaba ɗaya ka coka ana mai da daga Allah, ana mai da daga Qur'ani. An lura? Sannan a tawilin tana koma kan Amirul Mu'minin alaihi salatu wasalam. Sai aka yi fa azizu buwayi, to ka ga wanda ya taɓa bige Imam Ali. Ba an ce walillahi al-izza wali rasulihi walil wa, to ga mu wanda ya taɓa bige Ali na Abi Talib, an ce masa azizu, kace wannan ba shirka ce ko ne ce rububiyya, a ista'ara ce ta Allah. Ali sunan waye? Wasu a kursi wa samawati wal ardi wala yaqudu hifzuhuma huwa a to kuma baka ji shi ana ce masa Ali ba. An lura a ka'idar karatun Qur'ani an kammala ana cewa sadaqallahu al-aliyyul azim, amma Banu Umayya saboda kan faɗin ga yawan jin sunan Ali kawai a ce sadaqallahu al-azim. Allah ya saka cire dan sauran sunan Allah. To duk in ma kun gudu ne ba ku to nan ma gashi an ce huwal azizu, Allah ne azizu, Muhammadu ne azizu, Ali ne azizu. Walillahi al-izzatu wal rasulihi walil mu'minina. Amma an faɗi wata magana a gaba, walakinnal munafiq la ya la, ka gani ko? Su ba su yadda ba, su da yaƙini, ba su yadda da wannan ba. To shine aka kawo mana wannan cewa azizu ne shi, annafizu qada'uhu, duk hukuncin da yanke zai ratsa kwakwalwar kowa. In aka zo da hukunci aka ce an yi kaza, an yi kaza, wannan ya ce ai kaza, wannan ya ce ai kaza, da Imam Ali ya yi magana akai za ga eh haka ne. Ba shine hawa ne ya taɓa cewa laula Ali a haka ne shine faɗa? To ga wani ya faɗi suna, ni ban faɗa ba. Ya yi laulawa, da ya laulawa da Ali ya zo ya ɗan gyara sai ce laula Ali. An lura? To haka ma wani yake cewa laula Ja'farun, laula Ja'farun, ya ce la halaka Nu'manu. Wani ne shi ma Nu'manu babba ne, malamai sun san kowaye, kuma sun san wannan laulawa shi ma da ya faɗa. To duk wanda suka yi wannan laulayin ba, duk sai da suka halaka ɗin kuma. Laula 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 laula.
Duk yadda suka laulawa din ko daga nan ma Bahaushe yake cewa ke laulawa Allah. To Allah ya raba mu da irin wannan mugun laulayi. To shi da yake cewa hukuncin zartacce ne, tunda ba wanda ya isa ya tunkari Amirul Mu'minin alaihi salatu wasallam inda ya yanke yayan ku, yankewar Allah ce, yankewar Muhammadu Rasulullahi ce. Al-alim masani ne shi bima sadara min kulli insan, duk abin da ya ga dama. Waye duk duniya ne ce saluni qabala an tafqiduni, ku tambaye ni kan rasa ni. Kowa ya zo da tambaya, waye ta faɗin wannan magana? Alaihi salatu. To saboda haka alimin ne bima sadara min kulli insanin, masani ne duk abin da ya ga dama faɗa wa Ali. Ko an ce mana wanda ya taɓa ji wannan magana a gaban Imam Ali ko sai ya zo yake cewa wai zuwa ne a mahukunci da wani, ya ce waye aka gwada ma, sai ya nuna shi, na yi mafarki yana wa ta faɗe. Ya nuna wani a gaban Imam Ali, ce wancan na yi mafarki yana ya ta faɗe, kuma wallahi ba zan yadda ba sai an mun hukunci tsakanina da shi. Ya ce a dole ne a hukunta shi, abu ya bai dace ba. Ka gan shi yana faɗe, yana ya faɗe a mafarki, sai ya ce ƙyale shi kawai. Za mu wasu ɗan launa ne ya zauna yadda rana ta fito kamar yanzu nan ta ɗan ɗaga. Sai Imam Ali ya ce a samu masa bulala. Aka samu bulala, aka ce a danka masa, ina mai cewa an yi wa yarsa fyaɗe a mafarki? Ya ce gashi nan. Sai ya miƙe aka ba shi bulala sharɓeɓiya. Sai Imam Ali ya ce ina wanda aka ce an yi mafarki yana wa yarinya fyaɗe? Shi ma ya miƙe. Sai Imam Ali ya ce koma can. Ya koma cikin rana ya tsaye. Inuwarsa ta ce je ga inuwarsa can ka zane ta, ai bai dace a ce yi mata bulala 40, inuwarsa ga ta nan. Sai ya ce yana zazzare, ya zan ce na yi ce ai mafarki kace ko ce i to ai inuwarsa za ka zane ai. Ai ba shi na ga ya zo da galadi. Alimun bima sadara min kulli insan, duk abin da ka zo da shi Imam Ali sai ya gaya ma komai. Yo na dama gagararru da sai aka zo aka je wani yanzu ya ce gaya mana menene duk jikinsa idanu ne, menene duk jikinsa ƙafafu ne, menene duk jikinsa fuka-fukai ne. An lura ya zo ya tambaya, in an gaya masa zai imani da Allah da Annabi Muhammadu, saboda wanda ya zai zama magajin Annabi Muhammadu in ji Yesu Almasihu, shi ya san wannan. Aka dinga zazzara ido sai da aka kira Imam Ali ya musu bayani, kaza shi ne duk jikinsa ido, kaza shi ne duk ko ina nasa ƙafa, kaza shi ne ko ina nasa fuka-fukai. An lura ya kawo duk abin da aka yi, an kawo wata magana ma kaman ka tashi gaba wajen ko kai yanzu a magana aka je wata tambaya sai kai turus ka rasa ya za a yi. A gani ko an zo da hukunci gaban Imam Ali, wani ya yi aure matarsa wata 6 sai ta haihu. Ta haihu ɗa. Aka ce shegiya munafuka simi simi kaza kaza kaza, ai ba ɗan shi, ai kaza. Har halifa ya sa za a je a kai kafa wani ce hankali ba wai halifan ko ni ma ban sani wani halifa ne dai daga cikin lokacin Imam Ali yana nan. Sai ka lalama kowa ya sa za a je a bindige ta. Aka labari ya zo ga Imam Ali, ka taimaki musulunci, ga wata bai Allah can wai ta ya wani ne aure mata ta haihu wata 6, kaji za a je a kashe ta. Ce a haba ina, ai ɗansa ne. Aka zo eh wata 6 ta haihu a gidansa, alhalin wani tara ake haihuwa. A ce Imam Ali ya ce dan wata 6 ai ɗa ne. In juwa in juwa. Sai Imam Ali ya ce a Ƙur'ani wata nawa aka ce ana shayar da yaro? Ya kawo musu aya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Duk wanda yake son ya baiwa ɗansa cikakken haƙƙinsa, to za ta shayar da ɗanta ne shekaru 2 cif cif, shekara 2 cif cif na wata nawa? To sai can kuma ya ce a aya Allah ya ce hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ɗaukar ciki na ɗan adam sanda za a ɗau cikinsa daga ranar da aka ɗauki cikinsa zuwa ranar yaye shi wata 30 ne. Imam Ali ya ce a wata 30 in ka ware wata 6 saura nawa? 24. To shine aka ce ta shayar da shi. Yaushe ake fara sha? Ran da aka yi shuru, mumina wajen ya suka ce salawat Allah. An lura, amma da an yi ƙiƙi ga ana so za a kama Imam Ali da hujja cewa wannan dan mana. To shine alimu kenan, akwami ya fi ƙarfin kowa.
A ilimi ya fi ƙarfin kowa. To saboda haka fasarar huwa al-azizu al-alim ta fita. Wala abinan wala tahtammu bin mukaththibin. Eh, aka ce fatawakkal ala Allah. Aka ce da manzon Allah dogara ga Allah. Mun haɗa shi wannan yanda ka ji shi ɗin nan, kawai ka dogara da Allah, ba su shi wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya kibi. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, amma inna a'tadna lidh-dhalimina ko kafirina nara, inji Allah. Wanda ya ƙi bin Allah zalimi ne, kahiri ne, munafiki na. Saboda haka masa Allah ya riga ya faɗa. To manzon Allah sai ko ya dogara ga Allah ya sanar. Ya aka ce wala tahtammu bil mukaththibin, kaka damu da wanda ya ce ƙarya kai. An lura ku dubi da mutumin ɗin nan dai ɗazu da na faɗa, ya ce mana ka ce mi sallah mun yi, ka ce mi azumi mun yi, duk wannan bai ishe ka ba, yanzu kuma zaka zo ka naɗa mana ɗan uwanka. To wannan daga Allah ne ko kai ne ka sa ranka? Manzon Allah ya rantsuwa da ta dace da irin Annabi Muhammad yayi, ya ce masa Allah ne ya ce, ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin. Yau zai faɗi ma kala azabar duwatsu na masifa daga sama, ko kuma a zo musu da azaba. To kuma sai gashi kuwa aka jefo masa ita. Innaka alal haqqil mubin, kar ka damu da mai ƙaryata, kana kan haqq al mubin wadiha. A gani ko abin da ka faɗa haka yake, mu muka ce ai. To innaka ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, la tusmi'u isma'an nafi'an al-mauta. Diyan da ka kai ga san a shiryu, to ba za ka ji yadda matattu ba. Kamar ya matattu, ka san wasu an ce Annabi Muhammad yana magana da na kabari, suna ɗauka wannan aya su ce ai Allah ya ce innaka la tusmi'u mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ba za ka iya jiyar da mamata ba, ba kuma za ka jiyar da kurma ba in ya ba da baya ya tafi. Suna cewa kurma in dai kuna tattauna, kuna kuka ɗan yi magana, in ya juya kun gama magana da shi irin ta kwanancin kurma, sai ya juya ya nan kai nan, sai ka tuno da wani abu ka gaya ma ba, ya za ka yi masa? Zai yi ka kwala masa kira? Sai dai kuka bi da ko wani abu, amma in kana nan da kake ba za ka iya jiyar da shi. To yayi kwanta haka kuma mauta, shi kuma wanda kuna raye ne nan duniya sai ya mutu aka kai shi kabari aka binne. Kun lura? Ka ga magana nan kamar ta biyo hanya, suka ce ba za ka iya jiyar da matacce ba, za ka iya jiyar da kurma ba. To shi ma nan kinaya ce, ista'ara ce majaziya. Allah ya siffanta wanda ya toshe kunnensa gabanin ya ji bai ɗauka ba, shi ake nufi da kurma. Matacce shi kuma wanda ya riga ya yi rumus, kamar yanzu 'yan Najeriya in ka ce ku tashi mu kwaci haƙƙin addinin mu, kaka ja mana masifa, muna zama mu lafiya, mutanen Allah ne ba su mulki, zuciya ta mutu. Bayan da za ka yi masa magana ka ce yana da haƙƙi a dukiyar ƙasa ko yana da haƙƙin addini, sai zai ina ruwan mu, to dukiyar ta kace ba su suka kwakwalo ba, abin da suka ga dama suka ba mu, mu ko mu wallahi shugabannin nan ma ko ba su ba mu komai ba, ba wani abu, mu mun ma yafe musu. To wannan ya za ka yi da shi? Ya ce ma shi bai da wani aiki, in ma da haƙƙin ya ce wa ya yafe, ya za ka iya zaburantar da shi ta yi gwagwarmaya wannan? A gani? Ko kuma malami ne ya riga ya karanta ya ji, ya ce eh duk mun gani, amma ya za a ce Zakzaky ne kawai zai kama wannan magana, ba za a kawai dalili mun yadda duk an faɗa, amma tun da ta ɓangaren wane ya fito mu ba za mu ba. Kurman gangan kenan. To shine Allah ya arada kurma wancan da ake magana, a gani ko haƙiƙi, wannan kuma na mujaziya, haka da matacce. Amma mamata nawa ne manzon Allah ya zance da shi? Masu kawo wannan kadiyar suna kawo kadiyar abin nan, mecece ma mau'udatu inna wa idan mau'udatu ko su'ilat ko ai sun faɗa wani mutum da a gaban manzon Allah ya ce ya bani labarin wasu abubuwa guda uku ne suke damunsa. Ya ce ɗaya ya bashi dariya, ɗaya ya bashi guda biyu, bari na riƙe biyun dai, bari ba lallai in kawo cikon ɗayan ba, na riƙe, to bari in ce biyu. Suna ɗaya yana bashi dariya, ɗaya kuma yana bashi haushi, ya sa shi takaici ya dinga kuka. Manzo Allah ya ce me wannan abu? Ya ce ɗayan da yake bashi dariya shine wata rana ya yi tafiya, sannan yana bautar gunki, ya yi gunkinsa na abin nan cikui ko na dabino, duk ma dai abin da waya tana kawo kala kala ne. Ya yi tafiya wata rana sai yunwa ta kama shi, tsakaninsa da gari da nisa, ba gida gaba ba gida baya, yunwa ta riƙe shi. Sai ya kalli ubangijin nan nasa, gashi ya yi shi ne da dabino mai kyau, can dai da ya ji bala'i ya bala'i, ce to Allah kana gani dai matsala ce ta same ni, zan ara hannu in na je gida na ma wani. Sai ya gutsure ya cinye hannu ɗaya. Sai gaba ya ji dai har yanzu dai da saura, ya ce to Allah a ƙara ɗaya, ara min ɗaya hannun, amma ya gutsure. Ana nan ana nan ya ce ina son a ƙara ranta min ƙafa. Ya kuma ranta ɗaya. Ana nan ya kuma ce a ranta min ɗaya ƙafar. Ya cinye hannaye da ƙafafu. Can ana nan ya ce to Allah kana ganin halin da na shiga ciki, ka yi haƙuri in na je na sake zan ƙara arar kai. Ya kuma cire kai. Yanzu saura me? Gudumin jiki gaba ɗaya. Can ana nan ya ce to Allah kana gani dai matsala na shiga, zan cinye gaba ɗaya in na je na yi wani. Sai ya cinye ya sha ruwa. Ya cinye Allahnsa ya sha ruwa, in ya zo gida ya sake wani. To shine ya ce in ya tuno wannan sai ya rinƙa dariya. Ɗayan kuma ƴarsa, an haifa masa ƴa mace wadda take sa shi kuka da jin takaici. Ba sa son ƴaƴa mata. Sai ya zama tana cewa matarsa tana da ciki har ta haifi yarinyar nan bata gaya masa ta haife ta ba. Yarinya ta ɗago ta yi wayo tana ɓoye ta, wata rana sai zo ta ita mata kwalliya ta an tasa. Ya ce wannan ba? Sai ta yi dariya. Ya ake ta burge gani? Ce wallahi ta ban sha'awa. Ce ai wance ce ni na haife ta lokaci kaza da lokaci kaza. Ai wannan cikin ba zubarwa ne ba, kaji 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 kaji. To shine da bakinsa ba yake faɗa, kawai wani ya ce ƙirƙiran masa akai. Sai ya ce sai ya lallaɓe ta, ya ce wata ran yana so ta raka shi unguwa. Ya tafi da ita bayan gari, ya ce yana haƙa ramin da zai binne ta, in ƙasa ta fallatso masa a fuskar da nan sai ta sa ta goge masa, ta ce baba ƙasa tana taɓa ka. Ya ce amma saboda tsabar rashin imani na rashin imaninsa. Ya ce haka ya gama haƙa ramin nan ya danna ta a ciki. Ya take ta ya mai da ƙasa ya rufe. Ya ce wannan abin yana damunsa. Sai manzo Allah ya ce kana iya gane inda kai mata haka? Ya ce eh. Sai aka je da manzo Allah, manzo Allah ya yi magana da ita. Ta fito. Yanzu wannan ya sunanta? Mai rai ko matacciya?
Matacciya.
Amma manzo Allah ya je wajen sai ya magana da ita. Ya ce taso, ta fito. Ya ce mata me labarin ki? Sai ta bashi labari. Dama mai za ce ta yi wayo. To yaya? Yanzu kina iya dawowa ki zauna da mu a duniya ko? Ta ce a'a ya Rasulullah, ni can ya fi min wallahi. An lura? Ni can ya fi min. Ki yafe wa baban ki fito mu zauna tare da ki. Ta ce a'a ya Rasulullah, ni can ya fi min. Ba mu ji labarin an ce ta ce ta yafe maka ba. Shi yasa ma aya ta ce wa idhal mau'udatu su'ilat. An yi mata wannan raja'ar a nan duniya. Kuma an je lahira za a ƙara, za a sake sabon hukunci. Mau'uda. Ka lura? To kuma shi kenan. Bari mu bashi iyana. An lura da wannan magana ko? To kaga wannan da ya sami innaka yawa la tasmi'u summa kenan. Kurma da matacce. To saboda haka ba wai matacce haƙiƙi ake nufi ba. A'a, ista'ara ce mujaziya da aka yi. Haka kuma Allah yake al'adarsa. A Qur'ani yana aro, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna anna lakum, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah biha. To me kuma na amana misali da wasu matattu da wasu, to shikenan gaji da yanda aka yi. Kuma an yi ne dan mu'mine su karu. To shikenan bari mu wuce nan ko. To sai ke cewa innaka abin nan wa haula al kuffar kal mauta. To shikenan ma kun ji. Su kafirai da ya ganin su ba su da bambanci da wanda ya mutu. Duk wani hanya na game mai ina fi adamin intifa'ihim bil kalam, rashin amfanuwa da magana. In kai masa magana da kasan matacce ba abin da zai amfana masa. Gara ma matacce mumini, kana daga nan duniya za ka yi. Me yasa ake talqini? Masu hana talqini ai da wannan aya suke cewa Allah ya riga ya ce innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirina. Ko sai ka ce wallahi in dai a nan ne ƙarya kake. Sai ma sai ka ce masa wallahi, ko ya ma ya ce an ce ka ce wallahi in dai a wannan ayan ne ƙarya kake, ba haka Allah yake nufi ba, ga abin da yake nufi. Saboda haka mu za mu tsaya mu yi wa ɗan uwan mu talqini, tunda annabi Muhammad ya ce mu rinƙa yi wa mamata talqini. Kun gani ko? To alal aƙalla wannan ke. To yake cewa abin nan wala tasma'u summa ai jam'ul asam, sum jam'ul asam, asam kurma ɗaya, addu'a kira, ai la tasmi'uhum du'a'aka abin nan lahum wa kalamuka ma'ahum, da zancenka da su da kiran da kake duk ba za su ji ba. Idza wallau, in suka ba da baya, ai arada ulaika sum mudbirina, suka ba da baya. Kuna magana da kurma an gama ko sautu ma kake bashi zai je sabon gari, ka juya ka yi dan nin shayi nan sai ka tuna ai da saura. Gashi kana ganin sa amma ba dama ka ce mala Amadu. Ya riga ya tafi. To wasu suke ɗaukar wannan haƙiƙiya sai su ce wai ai a hakan take.
Kun lura da wannan? To amma mu lokaci guda mutum ya lura da wannan, ana magana da Annabi Muhammad ne, kuma a ƙarƙashin wakilci kamar yanzu mu ma duk wanda bai yarda da al'amarin Amirul Mu'minin ba, da ka iya da shi sai dai kai haƙuri. Yanzu dubi da dai abin da ya shafi Ashura ɗin nan, dubi da take wani dan audio da suka saki kwanan nan na cewa sun kama wani mutum ya zo zai beli a Abuja, ko za ka ji ana wai lokacin da suka yi tattakin su. Kun lura? Wai tattakin su, wai tattakin mu kawai. Su shi mai faɗa fa musulmi ne, amma wai bai da alaka da abin da muke, sai ya je lahira kuma ido ya rena fata. Amma a nan tunda mu ba mu ware ba, mun ce na kowa ne, kowa ya zo, Imam Hussein na kowa ne, amma su sun ce wa iya namu ne, duk sun ban mana kai. Amma mun gode da wannan, mun gode wallahi, Allah ya saka ko mun gode, mun gode da wannan tarika da aka ban mana. To da dai al'amarin tattaki na kowa da kowa ne, in dai mumini ne shi, in dai yana wannan layin na wilayata aminu. To shi ne bi an adbaru fa innahu la tsama fi ifhamil asabi almudbir, babu sa rai ga jin maganar kurman da ya riga ya juya ya tafi. Wannan an gane misali, bari mu wuce. Wa ma anta bi hadil umi, kuma kai ba za ka kwatanta wa wanda ya rufe idansa makaho, ba za ka iya shiryar da shi ba. Allazi a fuqidu basruhum an dalalatihim, wanda aka rasa basruhum, wanda suka rasa idanu ko aka rasa musu da idanu, ba za ka iya shiryar da su ba an dalalatihim in sun saki hanya. An lura? Ba za ka iya tambaya. Yanzu ko muna zaune, in ka gano wani makaho yana tafiya ya tinkari wani waje, idan wajen da matsala ya ake ce masa? Za ka ji an ce dama ko kuma hagu ko ɗan yi baya, an lura? Ko ɗan duƙa, an lura? Ɗan duƙa ko ɗan tsaya kaɗan, duk ba zai ji ba? Ne in ka faɗa ba zai aikata ba? To ashe kaga ba irin wannan makaho ake nufi ba. Makaho wanda ya rufe idonsa ya ƙi ya yarda, in ka ce masa ma zo ka ga aya ko ga hadisi a littafin wani kaza, mu ga littafin wani iri ne, ka san ni ba kowane littafi nake karantawa. Ko kuma in ka nuna man ma, in ma littafin da ya iman da shi ne, in ya buɗe ya ce wallahi ba haka ba ne, ni ban yarda da wannan fasara ku ce ta ɗan he sheƙa ma ruwa. Ya ce to kai ne da ba ɗan shi ba, to lallaɓa ka je ka sunna wani ɗan, kuma ka ɗan sunna mara wani abu, ko sai ya fassara maka yadda ya ka ji ya fassara take in ba baka yadda da ita. To irin wannan shi ne ake taɗi da su ma makantar su. Wanda ya rufe ido, in ka ce a ƙasar nan akwai jagora mai kira zuwa ga tafarkin Allah, zai ce waye? In ka ce duba da mai ganin, ce to waye? Yanzu ga hotunan malamai an lulluƙa gala gala ko? Sai ka ce a nan akwai wanda Allah ya baiwa mujaddidi ne a cikin su, ce wanne ne a cikin nan? Yi ce a ga maka duba gani wanne ne bai da alaka da azzaluman mahukunta da shi da su. Kamar yadda nake faɗa, zaman da suka yi Abuja na majalisu, waya aka yi Najeriya suka waye suka iya yin zanga-zanga ta bai ɗaya, kowa da kowa aka haɗe kai. Ya aka yi wannan matsala aka sake ta faru a Najeriya, taya ta ina ta bullo? Kawai wani dinki mai da ya ce wannan laifin Zakzaky ne, shi ne ya wayar da kan al'umma sai gane, kuma wallahi in ba dole a kashe shi, idan ba a kashe shi ba wallahi sai ya cimma gaci. Ko baka lura ba? Daga nan ne suka fara fina-finan wannan ai da suka fara har ya kai da waƙiyar Abuja. Zumman su in sai dai daga Karbala kawai za a kama shi. Malam Yakubu in ya za a duk wasu da suka fita nan sun tsara sabuwar waƙiya sosai. Sai ga wakili sai na cewa ko za a maimaita waƙiyar Buhari so dubu, so dubu ba, sai sun kashe ɗan sanda wai, sai sun kwankwatsa hannu, in an kwankwatse a yanki, an yanki a ƙone shi da ƙarƙashin wancan tsarin da aka yi. Ko ba ku lura ba? To saboda haka mu taka a hankali. Kamar yadda nake cewa wannan bawan Allah da ake ji daga haka Allah ya abansa. Yanzu ba ga bala'i na ya tinkaro ƙasar ba. Shekaran jiya na ga sun fitar da list ɗin wasu local government, abin da ya shafi Maiduguri da Yobe da Jigawa, har ma da shigowa Kano, tunda oh, Katsina kai, da aka ce duk su tashi anytime ruwan nan zai iya zuwa. Wannan ambaliya ba ta Maiduguri. Daga ci na garin ƙarshe shine Daura. Su ma su tashi. Sai ga shi jiya kuma har a labaran an ce, ban ji na BBC ɗin ba, an ce har BBC ta faɗa cewa da Kano da Kaduna da wani ɓangaren na Neja da Sokoto da Katsina, kowa ya kulle kayansa, anytime wannan ruwa yana iya zuwa.
Me yasa ba za a tuntuɓa wannan? Kuma wasu sukan iya cewa da na ne na yan Maiduguri an ce ai su ne suke yawan karanta yasun. To yasun ƙarya kake yi. Yasun ƙarya kake yi, ba haka ba ne ba. Wai yawan jan yasun ne ya jawo. To Jigawa ma yasun suke yi. Gara da akwai maƙwabtaka ko? Masifa ce aka jawo a ƙasa. Allah ya bi duk wasu hanyoyin da za a gane, an ƙi a gane, kuma har yanzu an ƙi a gane. To tufa na ce Allah ya ga dama zai yi. Kuma duk wata hanya da Allah zai taimaki Malam Zakzaki ya fi zahullah. Muna roƙon Allah ya kawo. Mun taɓa cewa Allah rabbi kau da dukkan abin da ya zama hijabinmu da turi. Muka ce danwa. Kuna tamanin wannan addu'ar Allah ta'ala ya ajiye ta gefe ba abin da zai yi. Suna tamanin Allah ya ajiye wannan addu'ar gefe? Allah sai ya yi. To kuma har yanzu wonin ne Allah yake a mutane. In an gana ma mutum da ya tsaya kalli Maiduguri, mutane ya dai samu kan kwano. Ko bene ne dai mutum ya hau kan kwano tsoro ruwa, kuma ga ruwa ya zo da bala'o'i kala-kala. Kada ne, dorina ce, macizai ne, manya-manya ana fama da su. Mutum yana kan kwano ruwa ya zo da kada ta hango abinci a kan kwano, yana ga can ya tsira. Ya yi so ya faɗo ruwa. To haka ake so? Kun ritsa da muminai kullum yanzu wannan marketing da jahiliya take tsarowa, sabuwar waƙiyar nan da ta zo ta tsaro. To sai Allah ya kawo ruwa. An ce da ya malayo wani daji a Maiduguri sai gashi ya haɗo da wasu sojojin Boko Haram wajen 80 yawan kosu. Da yake da daddare ruwan kuma shigo. Da an kulle gida. Shi yasa ya ji jama'a da yawa. To ya ganin yawan koshi ta dajin Katsina da Sokoto da Zamfaran nan, wannan dajin in yawan ko irin wannan ruwan ya kaga tarkacen da za a kawo. An ce gwamnati da yana ta ƙi ta daina ko? To ga ruwa nan Allah ya aiko. Ko mu duk abin da Allah zai taimaki musulunci da shi, ko da wannan abin zai haɗa da rayuwar mu, mu mun yarda da shi wannan abu. Duk abin da Allah zai taimaki Malam Zakzaki da shi, ko da wannan abin zai haɗa da rayuwar mu, muna maraba da wannan abu. Duk abin da zai kawo yancin su Malam Turu da sauran waɗanda aka ɗaya da su 200 da wani abu saboda bakin zalunci, ko me wannan abin muna maraba da shi, za mu ci gaba da zuga Allah. In dai haka Allah ya ga wannan ita ce matakin da ya kamata ya ɗauka wa Najeriya nan, muna maraba da ruwan Allah. Ya ce ya ardu bla ima'aki wa ya sama wa aqli wa gidal ma, duk mun yarda da wannan. Mu wayi gari yanzu mu gan mu a lahira, in dai wannan makircin mutane suke, dole sai sun kawar da Malam Zakzaki daga doron ƙasa. Dole sai sun kawar da shi daga doron ƙasa. Ka gani ko? To mu kuma muna gani yana da haƙƙi akan ba mu ce yana da haƙƙi akan kowa ba, a mu a matsayin mu da muka san wane ne shi, me yasa a gabansa. Lokacin da Shakku za su tafi Zaria bayan an fita mazaharar dare, da ya dawo gida da ya rubuta takarda, ya yi magana da 'ya'yansa, ya yi magana da matarsa, ya yi magana da mahaifiyarsa da kuma sauran dangi. Daga cikin abin da yake cewa, saboda ni ba zai yiwu ba, ina gani mutumin da na yi yaƙinin waliyin Allah ne, bawan Allah ne, in bari da lafiyata a wulaƙanta shi, ba zai yiwu ba. Ya ce da mahaifiyarsa, na san kina so na, kuma kina da haƙƙi a kaina, kuma ba saukiya ne ba, amma dai kimin afuwa zan wannan aikin na Allah. ‘Ya'yansa, na san kuna son zama da ni, ban kuma ban gama ba ku haƙƙin ku ba, ina son ku, kuna so na, amma wannan bawan Allah da na yaƙini na Allah ne, ina gani ina da yanda zan ba zan bari a wulaƙanta shi ba. Haka gefen matarsa ita ma, abin da Malam Turi ya rubuta kenan da zai tafi. To mu kai baka yarda Malam Zakzaki na Allah ba ne? Duk wani gulmace gulmace da ake da tsurku na jahiliya da take wai ya ce ba ruwansa da wani ba ruwansa, ya ce ma bai san Allah ya yi mu ba, mu mun san yana da haƙƙi a kanmu. Kuma Allah yana gani mu mun yadda kayan aiki ne na ba da kariya ga wannan bawan Allah, kuma muna ma yi. Wanda shi ke ganin cewa ba a bakin komai yake ba, shi kenan kai da an baka san shi ba, amma mu mun san shi, mun san ya yake. Kai Annabi Muhammad ya gaya mu yayi Malam Zakzaki tukunna. To sai in gaskata mai ƙaryata, in ƙaryata Annabi Muhammadu. To saboda haka aiki muke yi na ƙwatar kanmu da sauke wazifar da ta hau kanmu, kuma mu ce wanda bai sani bai zama maka dole ba. Yawwa, ko bauta Allah dole ce akan wanda bai yarda da akwai Allah ba ma, kaga bata zama masa ba, amma wanda ya yarda da Allah ya yarda akwai Allah, to wannan alal akalla shine. To kun ga abin ganin kenan. To ya ce wa idza waqa, ku yi haƙuri jama'a, go saboda abin da yana da faɗi.
Yace ji na ganewa ga duk wani abin da na faɗa wani kawai ya ji na faɗa ne, saboda me? Shi abin da muka gane ne ai bai gane ba, abin da muka gani bai gani ba, abin da muka ji bai ji ba. To kaga ba wannan shi ba ji ba gani dan yayi gaba. Mu kuma tunda mun ji mun gani mu ba ji ba gani mi koyi. Wa idza waqa'a ay qaruba uqu'ul qawl, idan wannan alƙawari da Allah ya kawo ya ɗauka na taimako ga Annabi Muhammadu, taimako ga Amirul Mu'minina, da tabbatarwa da wanda suka jaya da shi hukuncin da za a yi musu in ya auku, wa huwa alladhi qulnahu min al-ba'th, abin da muka faɗa na daga tashi, ya ce to alaihim a gare su, alan nasi akan mutane, akhrajna lahum dabba, sai mu fito musu da wata dabba min al-ardi daga cikin ƙasa, tukallimuhum ta magana da su, wa zalika min atharil qiyama, wannan yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Ba muna da labarin naqata Salihu ba ta to za ta zo ta yi bayani, ta ware muwaluna, ta ware kuma duk ma abin da za ta ware ya ta ware, ko naqata Salihu. To ita ana kawo ta a haƙiƙiya, ana kawo ta a abin da ya zabi ita ma mujaziya irin wannan. An lura ko wannan waƙiya an fassara ta da naqata Salihu, wannan waƙiya ta Buhari la'anatullahi alaihi an fassara ta da naqata Salihu. Arifai na soraye dattawa kawai ne ce oh shuwa ne ko ba mu ba ne ba, ku je ku tambayi malamai na soro dattawa na gaske na Allah, sun fassara wannan waƙiyan ma da ake da na naqata Salihu da sauransu dai. To saboda haka ta ba su labari cewa bi annan nasa kanu bi ayatina la yuqinuna, mutane ba su da yaqini, ba su yadda ba da ayoyi hujjojinmu, ai la yatayaqqanuna, ba sa sakankan cewa hadha huwa kalamud dabba, wannan shine magana da ita wannan dabba za ta kawo, cewa kar Allah ya saurari ita al'umma, kar a ɗaga mata ƙafa. Me yasa Allah ya zaɓe ta zama shaida? Me yasa? Allah ta'ala shi yasa me yasa ya zaɓi ta zama shaida a wajensa. Ka gani ko? To sai ki ta wa yawma nashuru min kulli ummatin fawja, da kuma ku tuno nan na kata Salihu a ina aka ce za a yi ta? A lahira ko a duniya? To ga wata ranar ma da Allah ya kuma kawo wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawja, da kuma ranar da za mu tayar da duk al'umman da suka gabata, to daga cikinsu za mu zaɓi gagga gagga ginshiƙansu mu tayar da su su ma har wala yau. To shi ma malaman gidan Annabi suna kawo cewa ita ce raja'a da za a yi sahibul asar wa zaman arwahuna da hufida in ya bayyana duk wata al'umma da aka yi za a tayar da gijagijan al'ummar, za a tayar da su tun daga Adamu fa zuwa Habila da Kabila, haka gidagidai wanda su ne duk kowanne har na lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila wani ya ce to har da annabi Muhammadu, to waye mahadin? Annabi Muhammadu ya ce girin mace kai haka kana da annabi Muhammadu za a tada, to waye mahadin? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To shikenan bari mu ƙyale wayannan mutanen a nan wajen, mun jefa musu ƙwallo. To shine, to za mu tayar da wasu bangarori a ciki, su ma za a yi hukunci a nan duniya. Duk wanda ba cancanci a bishi ba zai tashi bayani da kansa ya ce ni shi ne wani dan wani wanda ake ce masa kaza da kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, shi ya sabbaba kaza, akai kaza, shi ya kashe wani kaza, ko dan annabi ko jikan annabi ko kaza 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 kaza, har wanda ya kashe sai da Zara sai ya tashi yayi bayani ya ce shi ne ya kashe ta. Ya ka gani taron masoya annabi musamman Kanawa, in yi miƙe ce shi ne ya kashe Binta yar ma'aikin Allah, za a ce Allah ya shi maka albarka, haka za a ce? Yawwa, ce kai din wannan ya ce Allah ya tsine maka albarka, ashe shi yasa ake sha shi a suna zagin ku, ashe kai dinan ne dama? Ya ce musu lalle kuwa dinan ne kai, ya ce i ƙwarai, yanzu kai na dinan kai, haba Allah ya raba mu da tabiya jama'a. To wannan abin shi ma zai faru a duniya. Kila wani ya ce shi fa bai taɓa jin an ce haka ba, to lalle akwai raja'a. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, an zo da wani sabon karatu, a tsoho ne kai ne baka ba dai baka tsaya ka duba wajen sosai ba. To shine ke cewa fi tawili innahu a waqtu zuhurul imami al-mahdi ajalala ta. To kaga imami tafsiri ma ce a tawili an ce lokacin bayyana Imam Mahdi ne za a yi wannan, ba can wancan kiyama bace ba babba. Ka gani ko? Domin an ce min kulli ummati, ita ko kiyama an ce za a tada kowa da kowa ne. Ka gani a Falam nugadin minhu ahada. Allah ta'ala ce ba wanda za mu rage, za mu tada kowa da kowa. Nan kuma aka ce min kulli ummatin faujin, za a tada wani bangarori ne, za a tada su yawwa gidagidan su, kuma za a yi hukunci. Mimman yukazzibu bi ayatina, daga wanda suka karyata da hujjoji da abin da ya shafi mu'ajis na Allah madaukakin sarki. Abin nan ya ce min al-kuffari, kama da kan kafirai, fahum yuzauna, a zuwa tsare shi, ai yahbisuna ko yuhbasuna hatta tajtami'u jami'ul afwaj, a tsare su na farko da na ƙarshe sai sun haɗu gun ai bayani, kowa ya bayyana kansa, sannan a runguda kuma a koma, sai kuma wancan tsayawar wanda mai hukunci shi kuma Allahn Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Haji ana ce za a tada kowa in bayyana sahibar asarwa zaman tun daga Adamu. Na ce wani zai ce har Annabi Muhammadu, na ce maka to waye mahadin? Don haka wannan hukuncin a madadin Annabi Muhammadu, sai kuma na lahira wanda shi kuma ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hatta idza ja'uha, har sai sun zo fi mawqifil hisabi, a matsaya ta inda za a yi wannan tantancewa. Qala Allah, sai Allah ya ce akadzabtum bi ayati. Masu musun raja'a su ma za a ce musu kun karyata, dama mun ce muku za a tashi, za a kuma dawa nan duniya, amma ita ba zuwa aka yi a zauna ba, za a yi wani hukunci ne kuma sai ya zamo an koma. Kun karyata da hujjar da na kawo, istifhaman inkari, istifhami ne na inkari da taubiki da zargi. Walam tuhitu biha ilman, ba ku yi imani, ba ku yi yaƙini, ba ku yadda da ita ba. Ai wal halu annakum lam tanzuru fiha hatta ta'lamu sihhataha am a maza ko kuma menene ta'amaluna ko kasance kuka aikata. Yace kun ga wai in aka tada su din za a ce kun karyata da aya ta ne. Yanzu misali da annabi ya ce Ali za a bi bayansa, wanda ba so ba, za a ce masa da annabi ya ce muku ga wanda za ku bi bayana, kun karyata ne ko kuma me kuka aikata? Sai su yi bayani, ya ce su wala yadda ne ba su ba. To wa kuka zaɓa? Sai a shiga nuna ne, shi wani ne ya fara yi. To kai wa ya sa ka? Ya ce ai kai kai ne. An lura wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne. Haka kuma duk wata al'ummatai da ta wuce, kai hatta da lokacin Shehu Usman Dan Fodio abin nan Qudisa sirruhu, shi ma sai an yi wannan hukunci, tunda shi ma wasu yadda ya yi ba a bi ta ba. Ka gani ko da sauransu. To sai yake cewa haka kuka yi, ko kuma su ga hujja iri-iri, misali kamar da suke muƙabala harka da wani abu na daban, ai an yi ƙure, yanzu kamar malam Zakzaky ai ayar Allah ne ko? To yanzu Allah ya tambayi mutane kun gwada shi kun ga ba shi ba ne ba, suka ce sun gwada sun tabbata cewa yana tare da Allah. To me yasa ba ku ba? Sai su yi bayani da a gani ko? Wa hadha istinkarin li amalihim, wannan inkari ne da ayyukan su ba'da istinkari li aqidatin, bayan inkari na abin da ya shafi a aqidarsu da suka dora akai. Wa qala qawlu alaihim, to shikenan yanzu wannan aya ta gobe ce, bari mu ai satin sama kai ai mana afuwa. To za mu yada zango ana. To na san kamar yadda nake cewa za a ringa jin wani abu na daban, to kuma ba na daban ba ne ba, kuma ba tun yau yake ba, haka nan yake, haka Qur'ani yake, yana da zahiri da batini, akwai tawili, akwai kuma fassara ta doron aya da aya. To mu kuma kamar yadda nake cewa za mu tafi haka ne, har ma nake cewa kuma gashi muna ƙari da muƙarana da abin da yake faruwa a yanzu. Yanzu dai kaga azzalumai da suka riƙe wuta so suke sun kawar da su sayar daga doron ƙasa. To shi ma Allah maɗaukakin sarki shi ne yake shi kuma ya bashi gudunmawa ta kowane hali, ko da ta hanyar shagalar da 'yan ƙasar da wani abu ne na daban da zai buwayi kowa. To gashi nan kuma ruwa ya sawo kai da ɗare sai yanda ta yi kuma. Mu Najeriya ana dai sanarwa a taka a hankali, a miƙe da addu'a, amma addu'a in so samu ne, in ana so ta yiwu to ga hanyoyi insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.